Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin sojojin Najeriya da 'yan bindiga a karo na huɗu. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku waɗanda duka suna da alaƙa da juna. Muhimmin abu na farko, wani rahoto da ya gabata wanda muka gani a shafin DW Hausa cewa sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga kimanin mutum 152, kamar da kuke gani daga ƙasa nan inda na sa alama wajen jan rubutun nan. Suka ce mun hallaka 'yan bindiga 152, mun kama 109 daga cikinsu, tare da kuɓutar da mutane 91 da suka yi garkuwa da su a cikin mako ɗaya a dajin Safana da ke Katsina da kuma dajin Yaɗi da ke Giwa, jihar Kaduna. A sako daga hedikwatar tsaron Najeriya. Muhimmin abu na biyu shine rahoton BBC game da yadda Bello Turji yake ƙaƙaba haraji ga mutanen Zurmi, inda ya sa musu naira miliyan 60 a matsayin kuɗin da za su bashi na haraji kafin ya ba su damar su yi noma. Daga baya ya ainihin dawo musu da harajin zuwa naira miliyan 30. Wai ya musu ragi ne, sai dai kuma ba su iya haɗa kuɗaɗen ba. Kamar da BBC ƙarshe suka sake rahoto a kai, suka ce al'ummar garin Morike da ke ƙaramar hukumar Zurmi na cikin fargaba saboda wa'adin da Turji ya ɗibar musu na biyan sadiya ya kusa cika. Muna cikin zulumi saboda wa'adin Turji na biyan shi diya na dab da cika. Wannan shine halin da mutanen wannan ƙauye suke ciki. Waɗannan rahotanni guda biyu suna da matuƙar muhimmanci. Rahoto na uku, bayani na uku da za mu tattauna akai, bayanin Sheikh Murtala Asada Sokoto game da halin tsaro a cikin jihar, inda ya fito da zargi ƙarara tare da ƙarfafa zarginsa da hujjoji akan tsohon wato gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle, akan cewa yana da hannu a cikin ta'addancin da ke faruwa a cikin Zamfara. Kamar yadda kuma ma dai za mu ji Malam Murtala din ya yi tsokaci game da motar sojoji ko motocin sojoji da aka ce guda biyu sun makale, inda ya fallasa ya ce ba ai ba motoci biyu ba ne, guda huɗu ne ma, motoci masu silke, kuma ga yadda 'yan bindiga suka ƙona waɗannan motoci. Ya kuma ƙaryata abin da ake ikirari na cewa waɗannan motoci makalewa suka tare tabbatar da cewa har kashe wasu daga cikin jami'an tsaro an yi daga cikin sojojin da 'yan sa kai. Duka waɗannan suna cikin abubuwan da za mu ji a cikin maganar Malam Murtala insha Allahu ta'ala. Hakikanin gaskiya akwai cifka-cifka sosai a cikin matsalar tsaron Najeriya. An cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, an cakuɗa tsakanin siyasa da son zuciya da neman kuɗi da rashin jin ƙai ga ɗan adam. Kuma kafin Malam Murtala Asada ya magana, tuntuni duk mai hankali tun ma farkon fara wannan ta'addanci an riga an san cewa ainihin wato 'yan siyasa suke da hannu a cikin duk abin da yake faruwa. Domin matsalar ta faru tun daga lokacin ta'addancin Muhammad Yusuf. Ba wanda ya ɗora zargi akan wani soja ko a wani ɗan sanda tun farko, 'yan siyasa aka ɗorawa alhaki. Da aka zargi mafi ƙarfi akan matsalar tsaron Najeriya akan 'yan siyasa ne. To waɗannan su ne muhimman abubuwa waɗanda za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Jigon wannan shirin shine maganganun Malam Murtala Asada waɗanda ya yi su suna da kyau mu saurare su har ƙarshe. Sai da zan yi wa jawaban Malam Murtala Asada shimfiɗa da waɗannan rahotannin guda biyu domin za su ƙara fito da abubuwan da yake nufi a fili. Idan muka duba rahoton DW Hausa za mu ji cewa sun ambaci cewa an kashe 'yan ta'adda mutum 152 a cikin Najeriya. Wannan rahoto ya bayyana kuma daga hedikwatar tsaro, amma ba mu iya ganin gawawwakin 'yan bindiga rututu dama da hagu waɗanda aka kashe ba. Wajibi ne a yi wa hedikwatar tsaron Najeriya wannan tambayar: su waye waɗannan 'yan bindigar da aka kashe, ina gawawwakin su suke? A kullum muna maimaita wannan tambayar ne saboda babu wata hujja a cikin yaƙi da za ta tabbatar da cewa wane ya ci galaba akan su wane saboda nuna gawa. Matuƙar za a zo a ce an yaƙi su wane amma kuma ba a nuna gawawwaki ba, dole akwai alamar tambayar cewa akwai drama a cikin abin. To saboda haka muna aika wannan tambayar zuwa ga ita hedikwatar tsaro: ina gawawwakin waɗannan 'yan bindiga da aka ce an kashe a wannan lokaci? Haka zalika mutum 109, a bisa al'adar jami'an tsaro sukan wato zo su bijiro da su waɗanda suka kama wani lokacin ma a hira da su. Ba mu ga an aikata haka ba. Haka zalika mutum 91 ba mu ga yadda aka je aka ɗebo su a manyan bus bus na gwamnati, aka je aka taho da su, aka kawo su gidan gwamnati ba, aka ce an musu an karrama su ko kuma sun karɓi magani an mayar da su kamar da aka yi wa sauran mutane da muka ga an yi garkuwa da su. Kaga duk waɗannan abubuwa ne da suka saɓa wa tsarin da ake bi a Najeriya wajen karɓar ko yaƙi da 'yan ta'adda in an ci nasara a kansu, ko kuma bayyana 'yan mutanen da aka garkuwa da su bayan an kuɓutar da su. Saboda akwai tambaya sosai game da wacce magana ta hedikwatar tsaro. A abu na biyu, rahoton yadda Bello Turji yake ƙaƙuba ainihin wato haraji ga waɗannan mutane na wannan yanki.
Wannan hukunci da Bello Turji yanke ya zo fa bayan gwamnatin Najeriya, ko mu ce bayan waccan magana ta hedikwatar tsaro na cewa ta kashe 'yan bindiga sama da 150 tare da kama 91. Amma shi Bello Turji bai zama an kama shi ba, ga yanda yake cin karensa ba babbaka. Don haka maganin Malam Murtala Asada ababen dubawa ne. Duk da yake wasu guraren maganganunsa ba sa rabuwa da kuskure a matsayinsa na ɗan adam ajizi, to amma dai maganganunsa gaskiya ce tsagwaranta yake faɗi akan matsalar tsaron Najeriya. Dole ne a duba waɗannan maganganu. Domin ko kamar da ya faɗi, ba zai mu sa ido ba ana kashe mana mata, ana kan mata a shiga da su jeji a yi musu fyaɗe, a yi wannan, a yi wannan, a karɓiya mutane kuɗi, mutane su sa ido. Sheikh Bello Yabo shi ma kiran da yake nan cewa mutane su mallaki makami su kare kansu, gwamnati ba za ta iya kare su ba. Sai dai abin tambaya a nan shine, ta wace hanya ne mutane za su iya mallakar makami? Abin takaici, abin haushi, abin Allah wadai, su 'yan bindiga suna da hanyoyin mallakar makamai ta hanyar da bata dace ba, wacce ta saɓawa doka. Ƙarshe ko da an ce an kama wasu makamai, amma ba za ka ji an je an kamo masu asalin makaman ba. To amma da za a samu wani farar hula wanda ba ɗan ta'adda ba, mutumin kirki, zai mallaki bindiga, ya ɗan kuskure ba ta hanyar hukuma ba ya mallaka, shi kenan ya sunansa ya hau jerin manyan 'yan ta'adda. Dan da nan za a kama shi a hukunta shi. To amma su irin waɗannan mutane suka rasa ta ina suke samun makamai. Sai mu ba da amsa cewa suna samun makamai ne ta inda ake kama su. Ina nufin ta kan bodoji da za a zo bincike a ce an kama makamai, to ta nan suke samun makamai, domin shigo musu da su ake. Idan Allah ya taimaka an kama, an kama, an ba kama ba za su zo hannunsu. Sai dai abin da zai tabbatar ma da suna da ɗaurin gindi, in an kama makaman zai wahala ka ji an ce kuma an kamo wanda shine ya oda waɗannan makamai, ga daga wajen wanda suke, ga wajen wanda za a kaiwa. Akan samu haka wani lokaci idan an zanta da su yaran waɗanda aka kama, amma kuma da yawa za ka ga magana tana ɓuya. To saboda haka akwai wata a ƙasa. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan fa duk akasin abin da kuke zakuwa ku ji ne. Domin tun daga sanda muka fara wannan shiri take da wannan silsila din, muka fara masa take da wato yaƙin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda, za ku so ku ji abin ya tafi kamar yaƙin wato ko Rasha da Ukraine, ana ta fafatawa, ana kashe 'yan ta'adda, ana kaza, ko yaƙin Palestina da Yahuda, duk za ku so ku ji abin ya zama irin wannan. Ku ji ana ta ragargazar 'yan bindiga. To amma har yanzu sai cin abubuwa kuke wanda suka fi kama da munafici da wasan kwaikwayo. Wannan ita ce Najeriya. Duk mutumin da yake da kyakkyawan fata a kanta da shugabanninta, ko ba daɗe ko ba jima, sai ya yi nadamar abin da ya yi, sai ya ɗeba tsammani, sai ya dawo ya ji kunya akan yunƙurin da ya na ya ainihin kyautatawa waɗannan mahukunta na Najeriya zato, saboda mutane ne da duniya ce a gabansu mafi yawa, ba lahira ce a gabansu ba. Da haka mu dai muna jira, muna nan, idan mun ji an ragargaji 'yan bindiga, rahotanni sun zo ingantattu, za mu gabatar muku a matsayin wato ko jerin wato ko bidiyoyi da muka tsara muku waɗanda muka masa take a cikin wannan shiri. Idan kuma irin waɗannan maganganu waɗanda suka fi kama da munafici da badakalar siyasa su ne za su ta fitowa, to a haka labarin zai ta tafiya, ko ba zai taɓa yi wa mutane daɗi ba, sai dai rai ya ta ɓaci, hankali ya ta tashi, wataƙila har a kai matakin da mutane su kansu za su ɗauki wannan huɗuba wacce malamai suke musu, wacce mun ji Malam Bello Yabo yayi, ga Malam Murtala Asada yayi, gwamnan Katsina yayi, mutane su ɗau makami kawai su kare kansu. Saboda gwamnati bata shirya ba da tsaro ga 'yan Najeriya ba. Yaudara da ƙarya da munafici ya fi yawa a cikin tafiyar 'yan siyasar mu. Shi yasa a wancan shiri da ya gabata, wanda a cikin muka muku maganin wato Sheikh Abdulrahman Azzamfari, wanda ya muƙarana tsakanin Dauda da shi wato ko Muhammad Bello Matawalle ce yayi ƙoƙari a cikin shirin, mun faɗi cewa to fa dama haka ne, wani lokacin mutum zai yi alheri ma sai kuma ake ganin ba daidai ba. Inda muka ce to ya kamata su daina ƙarya, su daina yaudara, domin ƙarya su da yaudara su ce ta sa ko sun yi gaskiyar sai a ce ƙarya suke. To saboda haka ni kai na duba da waɗannan maganganu da na ji daga bakin Malam Murtaza, hakikanin gaskiya a guraren da na fahimci daidai ne, banda guraren da na fahimci yayi kuskure, to na fara dawa daga rakiyar sa ran wai Najeriya za a samu tsaro ba ta hanyar da Malam Murtala yake ikirari ba na cewa mutane su mallaki makami don su kare kansu. Domin munaficin 'yan siyasa mu kullum ƙara fitowa yake da shugabanninmu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan al'ummar mu, ya kawo mata ɗauki. Amma game da abubuwan da Malam Abdulrahman Azzamfari ya faɗa, kamar da muka faɗa, dattijo ne, mutum ne mai tsoron Allah, muna kyautata masa zato. Ya faɗa abin da ya faɗa kan shi mai girma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle daidai da abin da ya sani ne. Dama kuma a ɗabi'a ɗan adam zai faɗa abin da ya sani. Shi ma Malam Murtala yana faɗin daidai da abin da ya sani ne. Kowannensu zai iya dacewa abin da ya faɗa ya zama daidai, kuma kowannensu yana iya kuskurewa. Ala ayi halin, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana aminci a ƙasar mu, ya mana maganin waɗannan fitintunu.
Kowa san gwamnan PDP nake da. Ni na san tsare-tsaren da PDP ke da mun kai na cewa mu yi amfani da rashin tsaro don a kare APC. Allah ya sa mun bar PDP da tsaro. Saboda duk wani tsari da
Muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito Tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalle ita ta ɗarme makarya gindi.
Yanzu Turji shi ma ka da ɗan ɓarawo ya kashe shi.
A ƙarshe abin da zan yi, za mu tsaya nan. Kawai abin da zan yi muna ishara shine mu ci gaba da wa ƙasa addu'a. Kun ji abubuwan da suke ta faruwa. Tsakani da Allah, wannan ƙasa tana cikin wani hali. Musamman 'yan ta'adda sun mai da mutane kamar bisashe, kuma 'yan an ka ce a yi isti'idadi, a yi tattali, kuma kwana 2 kwana 3 ka ji an ce mutum ana gayyatar ka. To don Allah, ana gayyatar ka saboda me? Allah ya ce a yi tattali, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah madaukake ce ku yi tattali gare su gwargwadon iko, makiyanku ku yi tattali gare su. Wallahi duk wanda ya san yana da dama na shi tattali, wallahi ba daidai na a kwankwasa ma a ce ka ba da ɗiyar ka aizina da ita ba, ka ba da matar ka aizina da ita. In an ce ka ba da kuɗi ka ce a'a, kuɗin nan kai ka samo su. A yi ɗauki ba daɗi da kai, in ka mutu ka yi shahada daga bakin manzon Allah. Kuma muna roƙon Allah, turuzan birni Allah ya ƙara tona musu asiri. Duk wani mai taimaka ma 'yan ta'adda duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ku diba abin kunya. Shekaran jiya kun san abin da ya faru na maganar 'yan ta'adda, walakancin da sun kawa sojojin Najeriya. Kun san mun ba ku labarin abin da ya faru in ba ku manta ba, karatun Larba mun ka ce akwai wasan kwaikwayo cikin al'amarin, akwai turuzan birni masu taimaka ma 'yan ta'adda. Don Allah, yau turuzan birni sun ka saba taimaka ma 'yan ta'adda? Kuma don Allah, abin mamaki na, don Turji ya amshi motar soja, so nawa ya amshi motar soja? Kwanan baya ban faɗa muku wasu sojoji ba waɗanda ya tare sun kai ɗauki ba daɗi da shi da irin wannan mota, su ba shi wuta ya ba su wuta, haka an kai ɗauki ba daɗi. Ƙarshe dai ya rinjaye su, ya ƙwace motar, ya ƙone motar. Ƙarshe waɗannan sojojin da sun ka tsaya an kai ɗauki ba daɗi da su, yanzu magana da nika muku suna nan Sokoto, an kawo su kotun soja. To wanda soja zai koma tsayawa a yi ɗauki ba daɗi da shi? Shi na sa mun ka ce ɗunguza mai kan tururuwa aka wa sojojinmu. In an ka sa makamai an ka yi komi, sai a dibi waɗanda ba su iya aikin sai a tura su mugun wuri, sai an ka samu hadawa. Kun san haka 'yan siyasa sun kaɗo sojojin haya. Wai ɗan siyasa kawa malami talƙinin ƙarya, malami ya zauna ai abin da ya faru tahiya na an kai. To wai musun cewa mota kahewa ta yi. Kahewa ta yi, amma me ya amfanin sojojin da ba su iya tsayawa su kare wannan motar? Adadin kuɗin da an ka siya motar da adadin makamai da a tare da motar, ga Bello Turji yana ɗaukar akwatin ne waɗanda kowa ya san bullet na a ciki. Wa zai kashewa da wannan bullet? Mu mutanen arewa mu zai kashewa da wannan bullet? To mu ɗauka motar ta kahe. An kawo wata, nawa kenan? Biyu sun kahe. Duk ina sojojin, duk tim tim ɗin da akwai ina suke? Duk an hakasa kare waɗannan motocin har Bello Turji ya zo. To abin mamaki, ba ha mota biyu na ba, mota huɗu na, duk huɗu ne kahewa sun kai. Ku zo ku faɗa muna, ku waɗanda an ka ɗauka sojojin haya masu ƙoƙarin su ce wai abin da aka cewa wai muna ganin lehin sojo, mun ga lehin sojojin Najeriya. A halba mu sama. Duk guda huɗu ɗin kahewa sun kai. Sannan ku bari in ƙalubalance su. Su sojojin da an haka kashe, ko kun azaba a kashe kowa ba, wai saboda jahilci zaka ji ma wani dan social media ya ce wai to ai ba mu ga gawa ba. Shin don Allah, lokacin da aka ɗauki ba daɗi wannan lokacin, wa iya tsayawa shi bidiyo wannan lokaci? Da sojoji da yan bandit kowa kaga yayi bidiyo sai bayan an ƙare. Yan bandit in an kashe su sai su yi ƙoƙarin ɗaukar gawawwakin su don ba su son a gani. Haka su ma sojoji in an kashe sai su yi ƙoƙarin ɗaukar gawawwakin su. Wai saboda jahilci sai mutum ya ce bai ga gawar kowa ba. Kuma an ka samu wasu sojoji su ma an ka ɗauko su sojojin haya, ku tafi wurin waɗannan motocin ku yi bidiyo ku ce ai ƙarya na kahewa motoci sun kai. To missa ba ku yi bidiyo ba lokacin da Turji ya zo wurin? Ai sannan ya kamata ku nuna maza kuke. Kuma ni na ce an kashe wasu sojoji. An kashe sojojinmu na Najeriya guda biyu, muna roƙon Allah shi musu rahama. An kashe askarawa, shugaban askarawan Zurmi, cikin wannan gumozon an kashe shi. Sojojin haya ne ka faɗa ma haka. Me kashe shi? Ciwon ciki ya kashe shi ko gida ya kwanta ya mutu? Shugaban askarawan Zurmi Aliyu cikin wannan gumozon an ka kashe shi, na Morocco cikin wannan gumozon an ka kashe shi. Kai ƙarshe fa abin da zai baku takaici, wallahi na faɗa muku, duk mai son ya san me faru yayi ƙoƙari yayi magana da waɗanda asalin abin, ƙananan sojojin da aka zalunta, waɗanda asalin abin ya faru da su. Bayan an ji labarin ga su Bello Turji can, wai masu cewa gayyato su Bello Turji, a su Bello Turji zuwa sun kai wurin mitin na ta'addanci, ba mitin na sulhu ba. Amma 'yan siyasa sun ɗora wa mallamai talƙini, wai Bello Turji da hiya yayi wai wurin Bulak a yi mitin da mutanen gari a zauna lahiya. Tsakaninku da Allah, ba ku ji gwamnatin tarayya da ta ce a zo a yi sulhu ba ku ji Bello Turji ya hito yana kira ga 'yan ta'adda kasu yarda da sulhu ba, ko ku jiya ba?
Wai mutanen Shinkahi, to mutanen Shinkahi ba dole Bello Turji ya yi sulhu da su ba, tunda bai da maɓoya, duk inda Turji ya tafi sai ya koma Fakai. Don haka in ya yadda bai da shiri da mutanen Shinkahi, ya san ƙarya ce ta ƙare. Amma ta'addanci, babu wani ta'addanci na Bello Turji da ya ja da baya. Don shi nace muku wallahi ɗarme mu Bello Turji gindi an kai. Ƴan ta'adda uwa aggare su bakin murhu. Don shi nace muku mai uwa bakin murhu bai mi bai cin tuwo gaya. A yi bincike game da abin da ka faruwa arewacin Najeriya. Ba zai ranar da ministan tsaro ya ce ya ba da naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da labarin inda Turji yake, ranar Turji ya fito ya bidiyo ya ce shi na nan lahiya lau. Akwai wasa kwaikwayo ko babu? Akwai wasa kwaikwayo ko babu? To ya kamata mutanen Najeriya su mai da hankalinsu. Kuma wai abin mamaki, na ji mutane na ta maganganu, Murtala Asada ka matsa, duk wanda ka jin mai gida ne an matsa mai, tashi kai yaron nan kotu. Magana ba ta kare ba. Wallahi miyagun maganganun da Murtala Bello kai ka san ko giya ka sha baka yin su. A baka giya ka sha kana cikin maye baka yin su. Saboda haka mu abin da muka cewa turuzan birni asirin ku Allah ya gama tona shi. Kuma ni ho cikin shaidan nuna na cewa an haɗa kai da Turji, akwai wasu da sun ka haɗa kai da Turji, har da shi Hododo, har da shi ƙaramin ministan tsaro shi na cikin shaidan nuna. Wai in ba ku sani ba ku sani, har da shi na fahimta. Wallahi abin da zai ba ku mamaki, malamai sun ka zo kai mai ziyara. Malamai don dorar da za a kai Murtala Bello kotu sai kotu ta cika. Malamai sun ka zo kai mai ziyara, sai Allah ya mace baki nai. Yace su Turji suna tare da manyan mutane. Don haka yana magana akan yaƙuwarsu tana da wuya. Yace saboda haka ana akwai waɗanda ka son a haɗa kai da su Turji a yi amfani da matsalar tsaro don a yaƙi APC, lokacin yana PDP. Yace wallahi wallahi ba rantsuwar musulmi ba, yace wallahi haka sun ka shirya da shi an kai wannan shirin.
Mutane ne in ke a su suna tare da manyan mutane, akwai wanda ke so haka da akwai wanda ke so a yi amfani da wanga dama domin wasu PDP ne su kowa san gwamnan PDP ne da ni san tsare-tsaren da PDP ke da mun kai na cewa mu yi amfani da rashin tsaro don a kare APC. Allah ya sa mun bar PDP da dawo. Saboda duk wani tsari da ake da wani shiri da makirci da ake na san shi. Kawai ana amfani da rashin tsaro ne domin mun so a yi amfani da rashin tsaro shi ya kada baraka. To a yi amfani shi kawai za a kada APC. Wallahi kaka daɗa kaka tsara abin da ya tsara mun kenan a PDP shi mun ka shirya kuma bisa gare shi ne ake haifi shirya.
Tsakaninku da Allah, in Murtala Bello ya ce yana da masaniya game da ta'addancin da aka yi arewacin Najeriya, gaskiya ta yi ƙarya ta yi mai? To bai san Murtala Bello na da wakili cikin mallaman ba. Wani na nan ya ɗauke min shi dudduka. Ana hitowa ya ce ga sako nan, don shi nissa saki kilif ɗin ko ina an kira ni, murya ce ta haka ni ce a zo in ba shi na ba a halbe Murtala Bello. Shi yasa da ya zo yana kulla makirce makirce, yana ce ma jami'an tsaro, yana ce ma DSS a bi mai wayoyin Murtala Bello da ina da ina yaka samun bayani. Ni ma na waiwaye shi. Shi yasa kun ka ji na kawo waya ta da shi da Justice Gumi. Kowa ya san Justice Gumi ko? Babban alkali na Najeriya. Ya komo kuma shi na hauka. Wai a matsayi ne na ministan tsaro za a ce an ɗauko waya ta, to ba a ɗauko waya ka tun da local champion hake. Abin da ya kamata ku sani, irin waɗanda wallahi suna nan, abin da ya sa bama mai suna nan, kana dibin maslaha ta zaman lahiya. Abin da ya sa mun ka dahe wasu abubuwa shine a zauna lahiya. Shekaran jiya na yi wata magana, mutane sun yi ta kira na suna cewa bai dace in yi ta ba, wai saboda ni na yi magana cewa Honorable Abdulaziz Yari ya aiko min har Sakkwato da kaya, nace ban amsa. Wai bai dace in yi ta ba, ai ya kamata in batta. To ba shi ba, suna nan na shi don wallahi yana cikin wanda ya aiko min. Yassa an kai zama da ni shekaran jiya, na haɗu wanda Abdulaziz Yari ya aiko min ko ban haɗi ba? Na haɗu mataimakin koguna yana nan raye, ɗan gumina, shi an ka aiko min. Kuma akwai shaidannu waɗanda su ma sun kalallaɓe ni, nace wallahi ban amsa, don ba dan Allah ya baka mu samu nake ba. Amma missa saboda wallahi in kan miƙe kafa ka dole ka lankwashe hannunka, guba ta ka binka. To shi wannan dodon wallahi ya aiko min mutum, mun ka zauna da shi nan cikin Sakkwato, suna ne Turaki, yana nan Zamfara, cewa don Allah menene matsalar ka da ni, musulhunta ni haka so ai ma, wallahi haka ya kwaɗi. Kuma akwai yara ne waɗanda su ma shaida na, nice wallahi babu abin da nika buƙata illa ka kamo Bello Turji. In ka kamo Bello Turji shi ab buƙata ta, saboda yana da wasu ya hito ya karyata in ambaci waɗanda a shaida daga waɗannan.
Shi kuɗi ga wata magana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, malam ya tsaye Ya ce wallahi ko kuɗi ko za su cika gidan shi wallahi bai so. Ya ce man Turaki, ni ba ci ma gari banza ba ne, ni malami ne kuma ɗan kasuwa. Saboda haka ba ni buƙata ko naira ɗaya don wata magana. Kuma duk abin da zan faɗi in ba gaskiya ba ne, ni ba zan faɗe shi ba. Kuma ya ce duk abin da zai faɗi yana da hujja. Saboda haka duk wani wanda zai
Da irin waɗannan suna nan, kun san munafukan Allah. Abin da yasa nika hituwa da irin waɗannan maganganu, maganganu sun yawa, ba kowa aka waiwayawa ba, suna nan suna ta rubutu rubutu Murtala Asada kaza can baya. Kun san in sun ka motsa sai su ce wallahi gwamnatin tarayya ta ka taimaka mai, shi yasa ya kawo mutane ganganci. Da sun ka ji ina sakan ma gwamnatin tarayya ba ma ban mai, da sun ka ce wallahi suwa makuna su ka sponsorin ɗine yana mutane, da sun ka ji su ma suwa maku ina saka musu ba ma ban mai, sai sun ka ce Dauda na. Shi yasa shekaran jiya ni kalubalanci gwamnatin Dauda, ni ce da bakin Dauda har duk wanda a cikin gwamnati ne, duk wanda ya san an taɓa bani naira 50 ya ruha min asiri, Allah ya tona nashi. Kuna fahimta? To don haka duk wanda ya tambaye ka wa, duk wanda ya tambaye ku wa ka taimakon mallamin nan naku, ku ce ni Allah. Saboda haka abin da muka cewa akwai 'yan ta'adda suna nan, ka'idar da ka sa a zauna lahiya. Kun san ka'idar da ka sa a zauna lahiya? Annabi ya faɗe ta cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi baka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a tai, tsakanin ku da Allah mutanen arewa na da aminci. Ana cinikin mu kamar kaji, wani ya zo ya ce mana a zauna lahiya, zo ka samu zauna lahiya. Wallahi dole ɗayan biyu, ko dai mu ci gaba da yi muku miyagun addu'o'i. Abinda muka ce turzan birni suna nan, Turjin da kai ne ya hito ya faɗi wasu, ya ce suna nan kuma su ma 'yan ta'addana ba a bincike, da an taho da magana sai a ce a'a a bar wannan, to sai mu bari a yi ta kashe mutanen mu. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, yana da abincin rana guda, faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da abin da a cikin ta. Bello Turji ho abin da yasa kun ka je yanzu ya samu saɓani da ƙaramin ministan tsaro, kun san ko menene? Shi an mai gidansu da shi da su Dullu, sai sun ka zo haɗa ya haɗa su. Ƴan uwar Turji ka aure Sakkwato, na taɓa yi muku wannan bayani. Sun ka hito za su tafi wani wuri, Dullu ya tare su ya musu walakanci. Turji ya yi hita da makamai ya isku Dullu, ya yi yaƙi da shi ya kashe Dullu. Tawagan mutanen Dullu sai Dodo ya kwashe su ya kai su gidan gwamnati. Sai Turji ya ga an hihita su sama da shi. Da nan haɗa ya fara tashi. In ba ku manta ba, Turji yana cikin ta'addanci ne, shi ministan tsaro yana gwamna, ya sa mataimaki ne ya hito yana cewa Turji yanzu shi ma ka bi da 'yan ta'adda ya kashi.
Yanzu Turji shi ma ka da ɗan ɓarawo ya kashe shi. Ƙalubalen da muke da shi shine ƙasar yamma.
Saboda mi? Saboda sannan ana zaune lafiya da shi. Duk wannan ishara da nika yi muku cewa matsalar arewacin Najeriya matsala ta mai girma, matsalar da wallahi akwai 'yan siyasa ciki, akwai jami'an tsaro ciki, har mallamai akwai ciki, kowa akwai ciki. Abinda muka ce ku yi ta addu'a, duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro Allah ya tona mai asiri. Duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro Allah ya tona mai asiri. Kuma ku rubuta wannan ku aje, Bola Ahmad Tinubu, matsalar tsaro ita za ta canye ka in baka tashi kai wani abu ba. Duk wanda aka zargi da wata matsala ka yi ƙoƙari ka jaye shi da cikin harkar tsaro. Matsalar tsaro matsala ce ta rayuka, matsala ce da dole a samu amintacce. Wai mista ba a zargin Badaru? Kun taba jin wanda ya buɗe baki ya ce Badaru ba mutumin kirki na ba? Ashe sai bango ya cage sannan mi. Saboda haka ni shawara nika ba mutanen Dodo, wallahi ku ruha mai asiri. Wallahi in kun ka ci gaba da abubuwa, wallahi ina sakin duk abin da akwai, in ya so duk mai mutuwa shi mutu. Akwai magana? Ya kamata ku sani maganganun da Murtala Bello kai yana yin su ne a ra'ayin kai ne, ba a madadin makarantar Malam Musa Lukuwa ba. Don haka in za su jawo wani abu, Malam Murtala Asada za su jawo ma, ba makarantar Malam Musa Lukuwa ba. Saboda haka abin da muka cewa muna nan muna ta addu'a, kuma asiri zai ci gaba da tonuwa. Bello Turji fa, Bello Turji da kun ha gani ya hoto na asururuka. Ya tona asiruruka. Abin da ya samu ka riƙewa, jami'an tsaro suna ba da shawarwari cewa kada a jawo wani tashin hankali sabo, a zo a gara kan mutane a hita batun wancan. Dan yanzu fa matsalar da akwai, yanzu kun san akwai masu fafatuka suna cewa Bello Turji ai fafatuka yake don kare haƙƙin Hillani. Tsakaninku da Allah, Bello Turji yana kashe Hillani ko bai kashewa? To wasu na nan na ta haɗin babu maslaha sai sulhu. Da wa aka sulhu? Su ƴan ta'adda sun yadda ai sulhu. Gwamnatin tarayya ta daɗe tana nuna ƙoƙon baranta cewa a zo ai sulhu. Ku haɗa mana ɗan ta'adda guda da ya karɓi sulhun gwamnatin tarayya.
Sun karɓa? Ba su karɓa ba, suna nan suna kashe mu, amma an ɗauki wasu haya. Ai babu maslaha in ba sulhu ba, wallahi babu maslaha in ba a tahi a yaƙi waɗannan mutane ba, in gwamnati ba ta yaƙo su. Kowa ya sai mai haske, mai dogon haske. Kusan jami'an tsaro sun ce a zan saka yawa in ta ɓaci, wallahi faɗi muka don mutanen mu ba su ganewa. A yi ta cewa mai dogon haske, a ka sai bindiga ka kare kanka. Ya an ka gayyace ka, wa kai ka sayan bindiga, ka ce ina Turji ya samu, inda duk Turji ya samu wallahi ka ce can ka samu. Amma ba daidai na a ɗauki matar ka fita da ita, wallahi ka mutu ya yi sauƙi. Abinci ka guntu guntu ana baka naman ka kana ci, wallahi ya yi a kwantar da ɗaya ka yi zina da ita gaban ka. Abin da ka faruwa fa arewacin Najeriya kenan. Yau Bello Turji ya zama mutane ƙarhin waya, kuma wallahi ba kama shi abba a yi ba. Manyan da an adda hannu cikin abin tsoron suka yi a kama Bello Turji kai ya tona musu asiri. Sai in akwai wanda za a yi a bombin ɗin Bello Turji, kamar yadda annan suna ta koya, za a yi a kashe Murtala Asada. Kuma wallahi wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Akwai magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.